To, jama'a, salamu alaikum rahmatullah. Ina so dan yi tsokaci kaɗan akan wannan case da ke faruwa na yaranmu na Arewa da suke Abuja, wato wanda ake musu case ko kuma wanda ake arraigning ɗinsu a kotu, ake trial akan wato terrorism da abin da shafi treason da treasonable felonies, ma'ana wasu manya-manyan laifuffuka da suka shafi ta'addanci da ƙoƙarin hamɓarar da gwamnati da sauran manya-manyan laifuffuka, da kuma wasu abubuwa da wato mu 'yan Arewa muke wa kanmu da kanmu, ƙoƙarin sace wa kanmu gwiwa, ƙoƙarin wofantar da efforts ɗin masu wasu wanda suke ƙoƙarin saka ƙoƙarinsa a cikin samar da mafita, da kuma ƙoƙarin kushe kanmu da kanmu. Ba tun yanzu ba, tun bayan an kama wannan yara ranar 3 ga wata, wato wurin 10 ga wata, na wallafa rubutu da Turanci wanda an buga shi a manyan jaridun wannan ƙasa, wanda a ciki muke magana akan cewa gwamnatin tarayya da 'yan sanda, idan da gaske suke yi, to su hukunta manya-manyan 'yan ta'adda da muke da su, wato kuma su gurfanar da su a gaban kotu, su kama su, ba yara ƙanana ba. Wannan shine rubutun da na wallafa, gashi nan, wanda an buga shi ranar 10 ga watan August da ake magana. Bayan buga wannan rubutu, na tabbatar manyan Arewa sun karanta shi, duk da cewa da Turanci muka yi shi. Amma me yasa manyan Arewa ba su fito sun yi abin da ya kamata ba sai yanzu? Me yasa sai yanzu muke ganin 'yan siyasa suna fitowa suna amfani da wannan damar, suna cewa ga wani abu nan ya faru na 'yan Arewa za su shiga ko wasu abubuwa irin wannan? Me yasa sai yanzu ake yin wannan abubuwa? Mun tashi kafa da kafa mun tafi Abuja. Yaran, wasu daga cikin 'yan uwan wannan yara sun zo ofishina. Na tashi daga Kano na tafi Abuja akan wannan case, wanda kuɗin da za mu tafi na mota na Abuja kuna kamar haka ma yaran ba su iya kawowa ba. Ba su iya kawo ba. ₦50,000 suka kawo. Daga ƙarshe na ce su riƙe kuɗin su. Na tashi na tafi Abuja akan wannan case domin ƙoƙarin shigar da fundamental enforcement. Bayan mun ji muka tabbatar an yi abin da ake kiransa remand proceedings, an samu odar riƙe su. Kuma tun bayan wannan lokaci aka ce kuna cewa babu lauyan Arewa da suke wannan abubuwan. Hamza Dantani, Hamza Nuhu Dantani, aboki na ne, amini na ne. Kisa na Abuja da dama shi yake min handling, wasu kuma nashi da suke Kano ni nake min handling. Shi yake yin wannan case. Kuma hatta ran Laraba nan ta wuce, Laraba ana Alhamis, Juma'a za a kai wannan yara kotu, da ni da Hamza Dantani muna headquarter 'yan sanda muna magana akan yadda za mu shiga wannan case, mu tallafa wannan case tare. Abin da da mu Kano, kamar misali ni da ni Kano, ya zama cewa ban shiga wannan case ba ko kuma ba ga fuskata ba, ba abu ne muke shi dare ko dan wani ba. Babu wanda ba mu ko sisi. Hamza Dantani da kuɗin sa yake amfani gurin yin wannan abubuwa. Duk manyan Arewa babu wanda zai ce mishi, "Hamza, ga wani abu kai amfani da shi gurin biyan takardu ko gurin shigar da takardu a kotu ko wani abu." Ba wani babba Arewa ƙwaya ɗaya da ce ga shi a taimaka da wani abu. Da muka yi ziriyar daga Kano zuwa Abuja, na yi ziriyar daga Kano zuwa Abuja akalla su wurin uku, babu wanda ya ce ga wani abu ku zo ku yi amfani da shi. Ya kamata mu je wannan case ranar Juma'a, jiya kenan, da ni da Hamza. Na ce mishi, "Hamza, ba zan iya zama akan wannan case a Abuja ba, zan dawo ran Alhamis Kano domin ina da wani abu ranar Juma'a a Kano." Jiya kenan na dawo Kano jiya. Kuma bayan na dawo jiya, Hamza shi ya jagoranci wannan case. Duka wanda lauyoyin da suka yi abu yan Arewa ne. Of course an ga Deji, an ga sauran mutanenmu na kudu. Wannan ba shi yake nufin wani abu ba. Hamza shi komai da komai. Kuma in Deji ya shiga sai mene? Deji ba dan uwan ba ne ba? Me yasa komai sai mai da shi siyasa? Me yasa da hankalinmu da energy da muke da shi yanzu ba za mu mai da shi gurin kira akan shugabannin mu su abin da ya dace ba? Me yasa sai dai caccaka kanmu muke da kanmu? Tashi ne a baya na ga cewa ana ta kiran mu, Abba Hikima baka je ba, waye Bulama baka je ba. Mun yi fashin baki na musamman akan wannan abu. Ni na je Abuja akalla su uku akan wannan case, na gaya muku. Kuma idan Hamza Dantani ya abu, Hamza Dantani bai isa ba, sai yan siyasa su riga ku, ku zo ku ringa yin wani abu na cewa jama'a gwiwa. Yanzu an wa Hamza adalci akan wannan abu? Hamza Dantani shi ya shiga wannan abu daga farko zuwa ƙarshe. Kuma jiya jiya ina Kano a nan gurin da ni da controller na custom akalla guda uku da sauran 'yan kasuwar jihar Kano gabaki ɗaya akan abin da ake yi na zalunci a jihar Kano, na zalunta 'yan kasuwa. Duk masu ɗebo kaya, masu yin kaya na kariya, masu siye-siyen kaya daga kudu su kawo shi Arewa, 'yan kasuwa ne wanda a cikinsa akwai yara. Za ka ga kamfani ɗaya na ɗaukar mutum 80, mutum 100 aiki. Jami'an custom sun matsa musu. Mota ɗaya daga Lagos Alaba zuwa Kaduna Zaria checkpoint zuwa Kano, sai an kashe akalla naira dubu kusan 500 na cin hanci da ake bama customs. Wanda wannan meeting ɗin da zan yi, Da controller na Kano, da controller na Jigawa, da na Kaduna, da wasu controllers da FOU. Shine abin da ya dawo da mu Kano jiya. Na zo na yi meeting da sauran jagororin 'yan kasuwar jihar Kano domin samun musu da mafita. Da dama daga cikinsu sun kare. Wannan ba aikin gwamnati bane ba? Akwai wanda ba mu ko sisinsa a cikin wannan abu da muke yi? Ko duk abin da muke sai mun fito mun faɗa mun ce ga abu muke yi? Na ga mutane a cikin sadin mutane ce kamar masu hankali ne. Aliyu Dahiru, kana cewa wai mun tafi wai tafiyan matasa ba. Idan muna wani abu na arewa sai mun gaya mutane? Mutum ake ko Allah ake yi wa? Kada ku yi tafiyan matasa in dan wannan ne. Wadda san tafiyar matasa ta fito ta girgiza jama'a da yawa hankali, suna ganin matasa sun fara wayewa, ake amfani da wannan dama a nemi a ci mutuncin mu. To kada ku yi, kanku kuke yi wa. Da muka fito muka ce a yi wani abu na haɗa kai tsakanin mutanen arewa, musamman samarin arewa, kanmu muke kalla. Wannan case ɗin ba case bane ba na law kawai, siyasa ce ta jawo wannan case ɗin. Siyasa ce ta saka aka kama wannan yaran nan guda wurin 60 da an yi zanga-zanga a duk Najeriya gabaki ɗaya, amma me yasa sai na Kano aka kama? Siyasa ce ta sa aka kama yaran nan, kuma siyasa ce maganin wannan. A zuwan da ne Abuja na yi abin da ban taɓa yi ba. Na samu wasu daga cikin manya-manyan arewa, wallahi tallahi na musu magana akan yaran nan tun ranar Litinin ta wuce, cewa ku saka baki a saki yaran mu na arewa da aka kama, domin wannan case ɗin ba kotu zaka je ka ce kai filing motion a yi beli. Treason ake zargin yaran nan fa da shi ba. Treason fa shine kifar da gwamnati. A ka'idar wannan laifin na treason, yaro ƙarami ba zai iya yin sa ba. Sunan shi red collar crime. Laifi ne wanda ko a 'yan ƙasa sai manya manyan jajayen wuya suke da dama, suke da ƙarfin yin treason, domin treason wato laifi ne na kifar da gwamnati. Wa'annan yaran daga sunan shekarar su 12, 13, sha kaza, 15, su ne a ciki za su je su kifar da gwamnati? Wa'annan yaran ne su kifar da gwamnatin Najeriya? So laifi ne wanda yaran ba masu da damar yin sa. Sunan shi red collar crime. Laifi ne na jajayen wuya, su suke iya yin sa. Kamar white collar crimes ne, laifi na corruption da wasu abubuwa na sata mai yawa. Yanzu a zo a ce maka je ka sata, ai kowa ya san haramci, amma a ce maka je ka saci biliyan 1, zaka iya? Ina ma ka ganta? So akwai laifukan da ba za ka ma iya yin su ba. Na fito na yi rubutu, na faɗi cewa wannan laifin shugabannin arewa su fito su abin da ya kamata domin a samar da mafita ta siyasa ma yaran nan. Kamar yadda na faɗa, laifi ne wanda siyasa ta sa aka kama yaran nan tun farko, mun sani. Kuma yanzu 'yan siyasan mu sun gaza, kuma wato lauyoyinmu sun taso suna abin da ya kamata. Mun yi kira ba ansa ba, mun yi rubutu, mun yi wallafe-wallafe, kamar yadda ke nunawa gashi. Tun ran 10 ga wata ne rubutu na ce "Charge bad governance, not ordinary protesters with treason." Gashi nan. Me yasa a lokacin shugabannin ba su ji ba sai yanzu? Me yasa ba a ji ba sai yanzu? Mu yanzu ya kamata a ce mu ne shugabannin arewa, ya kamata a ce mu muke yin kira yanzu. Ina manyan mu, ina iyayen mu da suka haife mu, wanda su kullun suke amfana da abubuwan da wato suke sata kuɗin ƙasa ma za a ce kenan ko na kuma haka. Ba wanda ba mu ko sisi. Mu ba shugabannin kowa bane ba. Duk abin da muke yi muna yi ne kawai domin taimakawa. Kuma na faɗa cewa wannan case raba shi muka yi, amma na gode wa Allah da ake zaton cewa me yasa ba a gani ba. Ba a gani ba domin jiya ina Kano da 'yan kasuwar jihar Kano, muna wakiltar su domin mun kai karar wato customs na jihar, wato na ƙasa gabaki ɗaya, domin suna cutar 'yan arewa. Arewa mun koma kamar mu ba wato a 'yan Najeriya bane ba. Idan ka ɗauki mota daga nan za ka kai ta kudu, ba wanda zai dame ka da custom. Amma in ka je ka siyo kaya daga kudu za ka kawo su arewa, kullum abin da ake yi kenan. Kowace tirela akalla ana kashe naira kusan 500,000 kafin ta ɗebo kaya daga kudu ta kawo su arewa. Akan wannan muka je muka kai kara gurin Controller General, kuma kwana 2 bayan wannan aka saka meeting ranar Juma'a jiya kenan. Muka yi meeting da duk 'yan kasuwar jihar Kano akan wannan. Wannan ba aikin gwamnati bane ba? Akwai wanda ba mu kwandala a cikin wannan abubuwan? Hamza Dantani da ya je abubuwan da ya je biya kuɗi ya kaza kaza, kwandala akwai wanda ya bashi? To amma a hakan ma ca ake yi wai ba a ga lauyoyin arewa ba, ba a ga yan arewa ba. Kuma yanzu haka akwai gashi nan Concerned Northern Lawyers da sauran wato lauyoyi suna ƙoƙarin mayar da za a kan abubuwan, sai an fito an gaya jama'a. Kuma kai da kake cewa ba a yi komai ba, kai me kai? Ka ɗauki kwandala ka ce lauyoyi nan masu yin wani abubuwan gashi? Ka ɗauki kwandala ka je ka ce iyayen yaran nan ga wani abu, ku wani abu da shi? Kowa akwai taimakon da zai iya badawa fa, amma kowa jan bakin sa yayi shiru, sai da abin ya zama wani social media trend, ko idan an ɗauki abin sannan kowa yake tsoma bakin sa, wai ba a ji magana ta ba, a ji magana ta ba. Ba komai sai mutum ya fito ya magana ba, ba komai sai mutum ya fito ya magana ba. Su kuma 'yan siyasa masu jin haushin tafiyan matasa suna cewa a yi tafiyan matasa ba su yi komai ba.
To kakka shiga tafiyar matasa, kakka yi tafiyar matasa, ka je kai duk wani abin da zaka je kai. Duk wanda zai abin da zai je, wanda ya je abin da zai yi a wannan ƙasar. Ai an ce jiki magayi. Me muke nema? Mu haɗa kayan mu da wani? Na je Abuja, wato Abuja za a yi inauguration na ministan nan namu na Fage, wanda mutumi na ne. Na ce zan mishi murnar zama minista dai, domin kwana kaɗan kafin a mishi ministan nan an murnar rasuwa, ya zo mun gaisuwa awon shi wurin 8, Honorable Yusuf Abdullahi Ata a gida. Saboda haka da aka mishi minista, ce baran je mishi Allah sanya alkhairi. A wannan gurin ne amfani da wannan dama na samu manyan arewa wanda na gansu a gurin, na musu magana. Dan APC ne ni, dan PDP ne ni, dan wata jam'iyya ne ni? Da aka ce a zo a tafiyan matasa, ba da fahimta muka yi cewa wato political solution muke buƙata. Wannan case din, abin da ya fi sauƙi shine ba mutane wai su zo su je a je kotu a yi ta kaza kaza ba, shi ba ne ba. Wanda suke lauyoyi, Allah ya saka masa alkhairi. Hamza Dantani, Allah ya saka maka alkhairi. Deji da sauran jama'a duka, abin da kuka yayi. Amma abin da ya fi kuma muhimmanci shine a gaya wa manyan arewa, ku tashi ku kira shugaban kasa, ku tashi ku kirawo babban attorney general, babban lauyan kasa, ya je ya shiga da nolle a janye wannan case daga kan yaran nan, shikenan kowa zai huta. Amma a ka'idar treason, idan aka ce mutum ana zargin ka da treason, wato ƙoƙarin kifar da gwamnatin Najeriya, ko beli ba a badawa a wannan case din yawanci. It's not ordinarily bailable. Shi kashe nan belin da aka ba da jiya alfarma ce, discretion ne, domin abin da aka ce aka saka aka lankaya wa yaran, an lankaya shi ta yadda abin ba zai yiwu ba. Na tashi na je Abuja zan shiga da case na fundamental enforcement, na tara an yi arraignment. Ba zai yiwu ba. Idan aka yi arraignment, dole sai ka jira ranar da za a yi arraignment domin ka zo kai abin da za ka yi. Amma mutane 'yan siyasa da kuma karnukan siyasa wanda ba su da aiki sai kare dattin 'yan siyasa sun fito suna zagin mutane akan abin da ba su san me mutane suka yi akan wannan abubuwan ba. Komai sai mun fito mun yi magana? Duk rayuwar mu a fili a social media muke yin ta. Wannan ba adalci ba ne ba. Arewa wannan ba mu kaɗai ne a cikin ta ba, kowa da kowa ne a cikin arewa wannan. Idan mun ci mu zo mu haɗa kai, gani fahimta muka ba za mu yi abin da mu kaɗai ba, ba za mu iya mu kaɗai ba. A zo a haɗa kai a abin da shine mafitan mu a wannan ƙasar. Kuma mafitan mu a kotunan Najeriya me ba a yi? Kwanan da muka fito muka yi magana akan alƙalai. Lauya ne ni, kotu nake zuwa, shine hanyar neman abinci na. Amma a last Wednesday da aka yi, last Sunday a Fashin Baki, na fito na faɗi matsalolin kotu da alƙalai ma masu cin hanci. Duka wannan muna yi domin mu gyara ƙasar, domin mun fahimci cewa ba abu ne wanda ni da kai za mu iya gyarawa ba, sai an haɗa kai gabaki ɗaya. Wannan shine abin da ya sa a zaɓen da aka yi a jihar Kano na fito na zaɓi Abba Gida Gida, domin wato wani abu da aka yi a lokacin mulkin Ganduje a Kano wanda ba mai daɗi ba ne ba. Muka fahimci cewa ba za mu je mu ƙarar da rayuwar mu a zuwa kotu ba, gara mu zo mu wato mu samar da shugabanci mai adalci wanda zai abubuwan da zai yi. Duk da su ma gwamnatin ga sunan su ma sun suna abubuwan da suke wanda ba shi kenan ba. So magana ce ake yi ta a haɗa kai, ko ɗan wace jam'iyya ce kai, idan ba a daidai ba ka faɗa. Wannan shine magana da ake yi. Amma magana a zo a ringa shiga cin haƙƙin mutane wanda suke ƙoƙarin da suke yi, wannan ba daidai ba ne ba. Mu za mu iya jurewa. Su wanda suka jiya gashi nan, wato har forcing shi Hamza Ɗanta aka yi zo yi wani clarification wanda baya buƙatar yi wannan. Ya je kotu, ya biya kuɗin motion, ya yi filing motion, ya je ya tsaya yaran nan, ya kashe da abubuwan da zai yi. Kuma kun zo kuna cewa ba lauyan arewa ba ne ba. To ordinarily in ba na arewa ba ne ba, ba wanda ba ne ba. Dan ni na sha tsayawa yan kudu, kuma yan kudu sun sha tsayawa yan arewa. Ba wani abu a ciki a ka'ida, ba wani abu ba ne ba. Amma sai kuma mai da duk wani abu da yake na siyasa ba siyasa, wato duk abin da yake ba na siyasa ba sai an mai da shi siyasa. Ina ba ku shawara da wannan wato karnukancin da ake yi na siyasa, da ƙoƙarin mai da fari baki da baki fari ta kowane ƙarfi, da ƙoƙarin amfani da social media trends. Jama'a suna cikin kangi, suna cikin wahala, ana ƙara musu da wannan abin. Gara mu zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfi da ƙarfi mu yi abin da ya dace. Finally, like I was saying, wannan case wato case ne wanda Nuhu Hamza Ɗantani yake yi, kuma da ni da shi muke yin wannan case. Na taho Kano ne domin wato case da ne attending na custom jiya, wanda shi ma is equally important. Case ne wanda ya saka 'yan kasuwar jihar Kano da dama suka karye sakamakon zalunci da custom suke musu. Mun je Abuja mun kai wannan case, kuma an saka controller na jihohi uku suka zauna kan wannan case jiya, wanda shi ma da babban cigaba ne ga jihar Kano. Amma ba so nake kowa ya gode mun ba, shi sa ma ban faɗa kowa wannan abin jiya ba. Amma dai idan ba ku san abu, ku dinga yin shiru da bakin ku dan Allah. Kuma idan ka san kai baka ba da wani contribution ba ko wani ci gaba ba, to kawai mutum yayi haƙuri, mutum yayi haƙuri. Salamu alaikum.